لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 26 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 29 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Ulul Himma inda Rijalil Umma, wanda muna magana dai akan manya-manyan jigajigan bayan Allah wanda suka dage, suke da himma maɗaukakiya, suka yi waɗannan ayyuka manya-manya. Wannan muna magana da Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala, wanda ana magana irin jigajigan ayyukan da ya yi, kuma a nuna himma babba ce, kuma ba wata himma da ta kai mutum kamar ya yi himma wajen bin Allah tabaraka wa ta'ala. Ɗazu muka yi magana akan cewa akwai abubuwa guda uku waɗanda suke sa haske cikin zuciyar mutane, wanda in mumini ya yarda da su, wannan Allah zai sa mai haske a cikin zuciya, sai ya riƙa kallon abubuwa tangaram. A lokacin da yake so ya gane abu sai ya gane, sadda yake karanta Qur'ani sai ya fahimta, sadda yake karanta maganar manzon Allah sai ya fahimta, sadda yake karanta maganganun bayin Allah sai ya fahimta, saboda wannan haske shi ke haska mai zuciya sai ya riƙa gani. Aka ce namba na ɗaya da ke sa haske shine kaliman tauhidi. Mutum ya yarda da wannan kalma ta la ilaha illallah, ya kalli abubuwan da ke cikinta, ya kalli abubuwan da take umarni da su, ya kalli sharuɗanta kenan. An sha magana kan sharuɗanta: ilmun, yaqinun, wa sidqun, wa ikhlasun, ma'al mahabbati wal qabul wal inqiyadu laha. Sannan Muhammadur Rasulullah, tasdiquhu fi ma akhbara, a gasganta shi cikin duk abin da ya ba da labari. Sannan ta'atuhu fi ma amara, a yi masa da'a akan abin da ya ba da umarni. Sannan ijtinabu ma naha anhu wa zajara, a nisanci duk abin da ya hana ya tsawatar. Sannan wa Allah yubadallaha illa bima shara, sannan ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da ya koyar. Wannan shine mutum ya yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To matukan mutum ya yarda da wannan kalma, yana yawan maimaita ta, kuma ko da ba abun nan ba, ka zauna kai kadai kana tasbihi, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ɗazun nan muka yi maganganu akan cewa in mutum yana cikin kunci cikin rayuwa, yana da matsatsi, ya yawaita istighfari. Sannan wani wanda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ne mafificin ambaton Allah da mutum zai riƙa yi, ya ce ya riƙa yawaita la ilaha illallah. Saboda haka idan mutum yana yawaita wannan, zai samu haske cikin zuciyarsa bi idnillahi ta'ala. Abu na biyu shine wurgi da zunubai. Mutum ya nisanci zunubai, mutum ya nisanci yawan aikata zunubai. In mutum ya gano ya zame wuri kaza, ya zame, ma min insanin illa wa lahu zallatun wa hafwat, babu wani mutum face akwai inda ya tuntube, akwai inda ya zame. To mutum sai ya riƙa tuba, ya gano can ya yi kuskure, ya gano shekarun baya ya yi kuskure, shekarun da ya wuto baya na ƙuruciyarsa ya yi kurakurai da yawa, wanda mutum duk in ya tuna wannan zai gani. Ko da karanci wanda ya makaranta ya tuna shekarun da ya na zalunci, tunda a lokacin ka'idan makaranta sai a nuna ma duk wanda ka fi kawai ka zaluntai, ko ba gaira ba dalili ka kifa mai mari ma. An kikkifa mari da yawa, balle wanda suka yi boarding school sun doddoki mutane ba gaira ba. Wani har suna yake sa a kwana, shi mugu ne, wannan mugu. To kwanan mugu kawai yanzu ka yi mugunta sannan ka balaga. To ina za ka haɗu da wanda ka zalunce su a lokacin? Ka kikkifa ma wasu mari, ka sa wasu shara, ka ɓaran ma wani da ruwa, ka sa wani wanki ba gaira ba dalili, ka hana wani cin abinci a makarantar, ka kwabar da nashi, ka ƙwace nashi ma. Duk suna nan masu yin haka nan sun yi abu musa ba ba yi ba. To kana ganin abin wannan a banza lokacin baka balaga ba ne? Ka balaga kuma baka sani ba, ka je ka yi ta wannan kwaban, kuma kun rabu da waɗannan 'yan makarantar. Wani yanzu shi ya ma mutu, wani ya shiga wata duniyar da baka san da take ba. Ba nan da daɗewa ba, wata rana nan na tambayi wani ɗan makarantar mu da na ga wani kawai, na ce mai ina wani, ya ce yana Italy. To ina za ka gan shi? Ban ma san yana can ba sai da muka haɗu da wani, na ce yana ina, ya ce yana Italy. To da wannan za ka yi ta gani, za ka yi ta ganin waɗannan abubuwa, ka tuttuno.
Ka tafi university, ka yi kaza, ka yi kaza, an ce a can wurin kai kana da yanci, nan gana nan kana tsoron sajan. To amma can ka yi yadda ka ga dama. Dukkan wannan an bibbi, ba so muke mu ce wane wane da wane ba, amma ai kowa ya san abin da aka yi. Boarding school, ka zo ka sa mutum ya ta shara, wani ka hana shi, wani ka a ƙarƙashin gado ake tura wasu, a tura ƙarƙashin gado, ga tsallen kwado, ga mutum ya zo ya kira wasu ya tura su ƙarƙashin gado, ya zama shi kawai suna ƙarƙashin gado, yana zaune bisa gadon. Ni ma wani ya taɓa sa ni ƙarƙashin gadon. To za ka kaga waɗannan abubuwan, ka tutuna, ka tutuna, ka tutuna, sai ka zo ka yi Ibnu na Taimiyya. Nan za mu ga shi Ibnu Taimiyya da yayi, wanda yake naka ne ka yafe, wanda kake ba naka ba kuma ka nemi yadda za a warware. Shikenan, haka kawai za a yi. Amma fa an yi ba daidai ba. To kuma lokacin nan mutum yana ganin kaman ba komi, amma fa lokacin ba mutum ya balaga ba a yi mai rubutu, ana ta rubutu, duk an rubuta wannan abin da aka yi. Wa kullu kabirin wa sagirin mustatar, duk babban da aka yi da ƙaramin da babban duka a rubuce yake. Shi yasa wasu in sun je can su ba su nemi a warware ba, ba su tuba ba. In sun je suka ga komi sai su ce mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Haka za a yi. Idan aka je can mutum ya ga komi ranan nan an rubuta, sai ya ce me ya samu wannan littafin? La yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha. Bai kyala ƙaramin laifi ba da babba sai da ya tattaro su, ga sunan duka an zo da su gaba ɗaya. Wajadu ma amilu hadira, kowa zai samu abin da ya aikata gashi nan a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahadan, ubangijinka bai zalunta kowa, komi an zo da shi. To mu kiyayi wannan ranan. Kun ga wannan ranan, malam, rana ce muntahal musiba. Da haka mutum ya nemi yadda za a warware, ya wurgar da zunubai, ya daina yanzu, balle yanzu kuma an sha dogon tafiya. To ka wurgar da, ka daina ƙara wasu, ka nemi warware na baya. Ina ba ku shawara, wallahi al'azim, ina gaya kun ga maganar lahira, wallahi ba maganar wasa ba ce. Tun da kuka ga manzon Allah zai kuka, yayi kuka, Ali bin Abi Talib ya ce ya gansu lokacin da aka je yaƙin Badar, ya auna ya ga ba kowa face yana kwance yana ta bacci, amma ga manzon Allah ƙarƙashin wata itaciya yana ta addu'a yana kuka, yana ta addu'a yana kuka. Haka ya ƙarar da daren nan har safiya yana tsaye yana ta kuka. Kuna ganin haka kawai? Su haka abun nan ba wasa ba ne, maganar lahira ba wasa bace. To mutum ya nemi yadda za a warware, ka tsaye da na yanzu ya daina ci gaba, ka koma ka nemi warwarewar na baya. Shine nabdhu dhunub, mutum ya wurgar da zunubin ya daina, sannan ya waiwaya baya kuma ya nemi bayan a warware su yadda za a warware na baya. Yanzu kuma nan gaba a daina ƙara sababbi, sai ɗa'o'i za ta ƙara. In mutum ya yi wannan tunanin, ya yi wannan gyaran, to haske zai shiga zuciyar shi. Abu na uku shine mutum ya sallama, ya ba da matuƙar cikar ubudiyya. Ka yarda kai bawan Allah ne, abdun ne kai, mamlukun ne kai, la taqdiru ala shay. Kai bawa ne, mallakan Allah ne, baka iya yin komi sai yanda Allah ya da kai, sai ka sallama masa. Shi Ibnu Taymiyyah yake cewa man arada sa'adata, ya ce lazima atabatal ubudiyya. Duk wanda yake son ɗaukaka a duniya da lahira, yana son ya rabauta, to ya liƙe madokin ƙofan bauta. Ataba, ataba kamar irin nan ne ƙofa. To ga bauta a nan, sai mutum ya liƙe ƙofa, kaga zai shiga ciki kenan. To idan mutum ya liƙe ma wannan ƙofan ta bauta, ya kama bauta yake yi dare da rana, duk abin da zai sa ya samu lada, abin da zai sa ba zai faɗa can ba, a tare shi, yana ta yin wannan. Sannan ga yawaita istighfari, mutum yana yawaita wannan. To wanda ya ɗauki waɗannan abun guda uku, bizinillahi ta'ala zai samu haske. To idan ya samu wannan hasken, ya riƙa haska mai zuciya, zai riƙa haska mai ya tantance tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk lokacin da ya ga gaskiya, to yana da abun haskawa. Yanzu idan ka shiga cikin duhu aka ce ka zaɓo wani abu cikin duhu, kaga ba ka iya zaɓe cikin duhu, duhu dulum, ka buɗe idon ka duk yadda za ka buɗe ido ɗan Borno, za ka ga wani abu ka ɗauka. To amma ka san abu mai kyau na ciki, mara kyau na ciki. Aka ce ka zaɓo, ga duhu, in ba fitila da me za ka kallo? Amma da an baka fitila ka haska, za ka iya tantancewa, sai a ga ka ɗauko wannan, ka zaɓo wannan, ka shiga ciki ka tattona, ka zaɓo, ka zaɓo, ka baro na banza. To ka samu haske kenan. Za ka iya bambancewa bainal haqqi wal batil.
To da wannan hasken ne ake iya gano su, in ba haka ba zai yi ba. In kana yawaita ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, za a baka haske ya shiga cikin zuciyarka, sai ya zama na aikin da kake yi ma zai tafi sama yana haske. Sannan bayan haka nan ko ranka aka ɗauka ranar da za a je wurin Allah da shi, za a je da shi yana haske. Za a dawo ma da shi a sa ka cikin kabari, kuma kabarinka na haske. Sannan kuma ranar da za a tafi a hau siraɗi, za ka taho da haske kamar hasken rana. Yanzu wanda ya taho da haske kamar hasken rana yana neman hanya ya riƙa damal-damal. In yanzu tsakar rana muka ga mutum a tsakar filin nan yana neman makulli, yana ci a bashi aron fitila, ya kake ganin za mu yi da shi ma an gama? Kaga ba bai da lafiya. To haka za a ba mutum haske a lokacin ya riƙa ganin haske tangaram har zuwa lokacin da za a tsallake siraɗi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala azurta mu da wannan. To wannan shine yasa ka ga jigajigan bayan Allah nan suka dage akan wannan himman, domin lahira ce gaban su ba duniya ba. Ita fa lahira, ran nan muka yi magana nan kanta da muke karanta adabud duniya wa din, aka ce lokacin da ka nuna ba taka bace ita, sannan ita ce take zama taka. Lokacin da ka nuna ita ce taka, sannan ne ina duniya, duniya nake so in ce duniya, lokacin da ka nuna ita ce taka, to lokacin ne zaka zama nata. Idan ka nuna ita ba kowa ba ce, sai ta zama taka. Idan ka nuna ita ce wani abu, sai ka zama nata. Ta Malam Sani bai fito ba ko? To alhamdulillah. Idan ka nuna ita ba komi ba ce a wurinka, sai ta zama taka. Idan ka nuna ita ce wani abu a wurinka, sai ka zama nata. Kaga kenan in ita ba komai bace, sai ta zama taka, sai yadda kai da ita. Idan ko ka nuna ita wani abu ce, sai ka zama nata, sai yadda ta yi da kai. Shine ma'anan. Ya fito? So da haka shine abun nan ɗinsu. Ya fito? To shine waɗannan bayan Allah su suka dage suka dinga aiki tukuru. Rannan mun yi magana nan, na so da na tuna ma in fito maku, dan kada ita maganar littafi wasu ba su ma san littafin ba. A ɗauko min hajji sunnan nan su gani ko? Yanzu in ka shiga bari mun na wanda in ka shiga kai gabas wannan sama sai ka kalli sama. Rais ma na ji, ku je ku ɗauko minhaji sun za gan shi guda takwas ne, saboda gashi nan kada ita maganar shi, gara gara ɗan Borno ya gan shi. Dan Borno ya gani. Dan wannan shi littafin suna ganin kaman shine ma bakan damiya na Ibnu Taymiyya, in dai akan jima yan bid'a ne da abun nan. Duk da yana da fatawa, fatawan shi mujalladi 27, an fito da shi kwanaki ko ba shi ba ne? A ba fito da shi ba. Wannan ba abun nan ba ne. Na ba shi aka fito da shi ba ko? Dan Borno ka samu ka sai ɗaya kai gida ka aji. Allah ya yarda wa ka dai ki. Allah ya yarda. Allah ya yarda baka kuɗi ba sai dai ka je kasuwa, ka je wajen subulu ka zo kawai littafi ka ce Allah ya yarda ka kuɗi. An gan shi? To saboda haka shine nan abin da yasa za mu yi maganar littafin ne sosai. Kuma shi malamin har yana cewa idan aka ce ma Ibnu Taymiyya kawai wannan littafin ya rubuta a rayuwarsa, bai rubuta komi ba, ya isa alfahari. To balle kuma wanda bayan nan yayi mujalladi 27. Fatawa ne wannan, fatawar shi ce kawai mujalladi 27. Yana da kyau ku riƙa gani, ba wani abu ba ne, ba alfahari muke so mu yi ba ko a ce akwai littafin. Abin da ake so ka gani, ka kalli abin da waɗannan bayan Allah suka yi, zama suka yi suka rubuta. To mu bi mu karanta ma, mu mallaki ma littafin ya gagara, balle karantawa. Mutum yana ganin kamar ba komi. To waɗancan da suka bi suka ka karanta fa, duk wannan littattafan da kake gani bayan Allah malamai su sun karance su daga farko har ƙarshe, wani ma ba sau ɗaya ba. Nan muka yi magana Muhammad Hassan zai je muhadara, sai da ya maimaita littafin mujalladi na 20 da wani abu, sai da ya maimaita akan alqada wal qadar, sai da ya maimaita so nawa aka ce Malam Abubakar? So 7. Ya ɗauko daga bango zuwa bango ya karanta, ya ƙara koma daga bango zuwa bango ya koma, sai da ya maimaita so 7. Dan yanzu an ce maka je ka maimaita addu'a so 40, ka ce ba zai yi ba. Ai so 40 zai ci yawa, zai ci lokaci. To shi littafin ne ya karanta daga bango zuwa bango so 7, saboda zai je magana akan abin da fa ba wai bai sani ba ne, malami ne bin ma'anar kalima, amma bari ya ɗauko littafin magabata ya je ya maimaita, ka ɗauko har da fatawan duka su gani. Da shi minhaj ɗin, minhajus sunna na ce, yana can daga gabas, shi kuma wannan yana nan baya. Saboda haka in ka diba ka kalla, shi ya karanta, ya sani, ya karanta a wani wuri, ya maimaita, ya maimaita, amma bari ya ɗauko littafin magabata sai da ya karanta so 7.
Sannan ya ɗauko na Ibn al-Qayyim kuma, Shifa'ul Alil, shi kuma ya je shi ya karanta shi ma bango zuwa bango. Shi so nawa? Na manta adadin. Eh, shi ma mujalladi 2 ya karanta daga nan zuwa bango, daga nan zuwa bango, daga nan zuwa bango, sannan zai je muhadara. Aiko da ya karanta, kafin ya da ya karanta abin da ya karanta, shi ma sai ya dawo ya rubuta nashi littafin ma, Alqada wal Qadar, shi ma ya dawo ya ƙara rubuta sabo. Ko kuma abin da ya je ya yi maganan, aka ga mahimmancin abin da ya yi, bai kamata a bashi haka nan ba, sai aka ware mai littafi aka rubuta Alqada wal Qadar. Bayan kuma an je an cusa shi a wani littafin nashi mujalladi 7, Aljibrilu Yas'al wan Nabi sallallahu alaihi wasallam Yujib, mujalladi 7. Hadisin da muka karanta ɗazu da aka yi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini ya tattara a wuri uku: al-Islam, al-iman, al-ihsan. Shi ya ɗauka, shi malamin, sai ya je ya yi rubutu, ya yi rubutu, ya yi rubutu. Ina sauran? Mu gani. Eh, ai da saura. Duka ne, duka ne, gaskiya ne, takwas ne. Eh, saura fatawa. To ka gan shi nan, shine wannan guda takwas ne, kowane ɗaya ciki biyu haka, ka gan su nan. Shine Minhajus Sunna, Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami wannan Shi'a wal Qadariyya. Waɗannan yayi magana akan abubuwa da yawa akai. To wannan mujalladi 8 ne. To shine nan malamin yake magana nan, muhallu shahid shine saboda ka gani dan ga littafin shi kuma nan malamin yana maganan cewa ko Ibnu Taymiyya bai littafi ba, sai wannan ya isa. To amma wancan Muhammad Hassan muke magana, shi yana raye, ya ɗau wannan yayi magana, yayi rubutu, ya je ya ɗau waɗannan, ya ce tunda zai yi wannan maganan bari ya je ya tattauna, ya zo ya nashi. Sannan ga kuma waɗannan da ya ɗauka, hadisin Jibril ya ɗauka, sai dai mujalladi 8 ne ko bakwai? Bakwai. Jibrilu yas'al wan Nabi sallallahu alaihi wasallam yujib. Sai ya ɗauka ya dinga zubo magana, shi ma ya maganan qada wal qadar ɗin a ciki sosai, sai kuma ya ware mata littafi. To abin da muke so mu kalla, yanda waɗannan bayan Allah suke da himma, abin nan fa da suke yi, mu sun gama aikin mu ma iya mallakan littafin ko kuma mu karanta ya gagara, kuma inda suke nema wai nan muke nema. To shine rikicin, inda suke so su je mu ma nan muke so mu je. Mu dage, ba ci muka za mu kamo su ba, za mu iya ba, amma mun iya abin da za mu iya yi. Kowa ya ba kansa aiki a kansa, a ransa, shi ma yana da hadaf, yana da wata manufa da yake so ya kamu, ya canza rayuwarsa ta hanyar bautar Allah, ta hanyar salloli, ta hanyar nafilfili, ta hanyar neman ilimi, ta hanyar ayyuka na alkhairi daban-daban, ta yadda mutum zai samu a hahhaɗa a hahhaɗa, in Allah ya taimaki mutum ya tsira, za a shiga aljanna ne da falala Allah da rahman Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ana son sababin da kai, kamar ɗazu da muka yi magana cikin wannan Miftahu Darus Sa'ada, ai an zo da mu duniya an abun nan, wanda aka datar da su za su yi ƙoƙari su aikata ayyuka da komi da komi, kamar mutumin da ya zo gona ne, a je su sama can su gani ko to ka gani dan Borno, ka ga fatawan nan. Akwai saura, ai ba gama ba. Fatawan kenan. Wannan duk nashi ne, fatawoyin fatawa ce wannan, fatawa ita ce fatawan. To na kaga ko rubutun wannan yanzu a baka wannan kawai a ce ka kwafe mana su dan Borno. Eh? A ce kawai su ake ka kwafe su, kakka dora da zai faɗo fa. Sa su nan baya, sa shi baya. To wannan fatawan wane ne kuka ɗauko? Ta. To ka gani. Ai kwashewa kawai za ku yi, ka kusa rewa da wuri. Ta gaba fatawan su ne ba su wannan ba. Wannan fatawan Salul Usaimin ne kuka ɗauko. To wannan ta ɗan wannan zamanin ne ma suka ɗauko, ta Usaimin ce wannan, ba ta Ibnu Taymiyya bace kuka ɗauko. Ba ku gani ba ne? Ibnu Taymiyya wannan fatawan ta na Salul Usaimin ne suka ɗauko. Ba ta Ibnu Taymiyya bace wannan kuka ɗauko. Kuma yana wannan fatawan wani ne, shi ba shi muke magana ba yanzu. Wannan fatawan na Salul Usaimin ne. Eh? Kuma shi bai daɗe fa da tafiya ba malam. 2007 shi ya bar duniya, ɗan zamaninmu ne, mun ci zamanin tare da shi. 2007 ya mutu. Shekara ta 2007, yau shekara nawa kenan? To kaji rabonmu da shi.
2007. To dibi abin da ya wannan fatawa shi ne, shi ma fatawan Uthaymin, Salul Uthaymin. Ta to kuma ka ji shekarun shi dan Borno, ya bar duniya da shekara 76. Eh, kana kusa da shi ko? To kaji, to kaga kuma bai kamata kai dariya ba. Kaga nan ne muke faɗa, nan ban son kai dariya na akwai inda zan gani kai dariya ba komi, amma kamar nan da ka tuno ka ce yanzu kusa da shi kake, shi ya ci 76, kai kuma kana kusa da shi, kuma kaga fatawar shi da yi. To kaga kamar yadda wancan Malam Bashir ya ce, ko wannan ɗin da muka gani ma mun ji kunya. To haka nake so mutum ya ce, ba dariya ba, gaskiya ne, na san zama makaranta sai a hankali, amma dai wani abin in ya damu mutum, to ya kamata mutum ya tsaya ya kalle shi a matsayin cewa eh lallai. To kun ga fatawa nan yanzu na ga aiki na Ibnu Taymiyya kenan. To ka ganta. To duba wannan duka fatawoyi ne, tambaya da ansa ce, a tambaye shi ya ba da ansa, a tambaye shi ya ba da ansa, aka tattara. Wancan nashi da aka koma na wannan zamanin shi 2007, shekara 67 da shida, 76, 76 shekarun shi. To mutum sai auna nashi ya ɗebe shi ya ga nawa ne shi ma ya rage kusa kama waɗannan shekarun. Kuma da ni da kai me muka yi? Kun san fa muna magana ulul himma ne, don haka abin daidai yake, kakku ga kamar mun fita maudu'i. Muna nufin himma, kowa wace himma zai yi shi ma ya makan shi wani abu, kamar yadda waɗannan magabatan su ma suka kwatanta suka yi abubuwa. Wa alaikum salam.
Jiya na yi sallah a wani masallaci da ake ta ihun sunna.
Da ake ta me?
Ake ta ihun cewa masallacin Ahlus Sunna ne, nan ne ma cibiya.
Ta.
Aka samu wani malami ya zo ya firi huɗu ba, duk sai da ya zage wa'annan malaman. Ya caye ma makaryata ne. Wannan shi ne ya fara salafanci. Ya faɗi wannan Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn Qayyim da Sheikh Abdul Wahab da Albani, Sheikh Muhammad Nasir. Duka fa.
Na gane daidai ka.
Kuma su shugabannin masallacin suna ji.
Yi. To.
Hankalinmu ya mugun tashi jiya.
Ah to. Ka ji kaɗan kenan. Ai mutane yanzu to mu dai mu san la nuzakki ala Allahi ahadan, mutanen nan ba mu ce masu su annabawa ba ne, balle mu ce su ma'asumai ne, amma dai cewa ya jiya yayi sallah a wani masallaci, kuma cibiyar da ake ta cewa ahlus sunna ne, aka kira wani malami ya firi kutuba, duk sai da ya zage waɗannan malaman gaba ɗaya, ya zage Ibnu Taymiyya, ya zage Ibnu Qayyim, ya zage Nasiruddin Albani, duk ya zage su gaba ɗaya. To yau wato shine ba mu za san wanda za mu ɗauka ba mu daga nan. Ya ce kuma shugabannin masallacin na ji mai da su kawai kwashe su ce komi na a ɗauke shi to a ɗaukai, amma za a ƙure shi kuma wataran inda an ɗaukai kuma zai addini ba tare da yana kafa hujja da waɗanda bayan Allah abin da suka ce ba. Ku kalli fa jiya nan muke ba da misalin wanda suka ce 'yan ƙur'aniyuna, aka yi maganan su, muka ba da misali, muka kawo maganganu da yawa. Jiya mun yi magana sosai, amma ba za mu iya yin irin ta ba yanzu a nan. Da muka yi maganganu muka kawo, aka ce 'yan ƙur'aniyun ɗin nan, har shi Malam Ismail ya ce layin su ɗaya, sun yi buki kwanan nan, sun gayyato mutanensu daga ko'ina, aka zo aka yi cincirundo aka haɗu a wurin. Masu cewa su ba ruwansu da ƙur'ani, a ba ruwansu da hadisi, sai ba ruwansu kuma da littattafan fiqihu. Har Michael suka riƙa ce ma Imam Malik, suka faɗi izgiloli da yawa, suka faɗi maganganun da suka ga dama. Amma kuma shi mai faɗin haka nan ɗin, wata rana a cikin motarsa aka gan shi da Hashiyatul Adawi, wanda sharhi ne na Risala, a gan shi da shi a cikin mota mujalladi 2. Wani sai ya wubi ya ɗauke littafin, ya ce mashi ba ni littafi na gani, ba ni littafi na. Ya ce a kai da ka ce ba a amfani da littattafansu. Sai ya ce mutane ba wawaye ba ne, yan iska, tunda sun ce ba za su bi, ba za a yi masa wannan ba, ya za a koyi addini in ba da waɗannan ba? To ka ji tsoron Allah, ka daina halakar da mutane. Ya ce su mutanen su ji tsoron Allah su yi karatu, ni na hana su karatu, ni na hana su karatu, su zo su riƙa bin, tunda iskanci suke so ba sai a riƙe masu iskanci ba. Haka ba ya ce, ko mutane na ta bi. To kaga ya za a yi da mutane kenan? Ba da za ka yi da su. An san mutumin nan, an sani. To yanzu kenan duk wa'azin da kai na da ƙarya ne. Kuma muna da kaset kaset ɗin duka muna da su, akwai su kaset ɗin da ya yi data. To duk ƙarya ne kenan. To kuma mutane na ta bi. Su ba da za ka yi da mutane.
Shi ya ce ma lokacin da ake ma mutane wa'azin gaskiya ba su ba shi kuɗi ba. Dan lokacin mashin gare sai dai bur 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 ya kai shi unguwar sarki ya aje. Ya kwana 3 a aje a wani wuri. Guntula sunan nike yau. Ya aje mashin ɗin ya kwana 3 a can bur bur bur. Ya ce amma yanzu da ya koma yana ma mutane ƙarya, motoci ga motoci na ya auri mata wanda yake so, kuma hajji sai dai radda ya ce bai zuwa, kullum sai an kai shi Makka da umra, sai dai ya ce ba za a yi ba. To lokacin ko da yake gaskiya ba ku yi mai haka ba, yanzu ko da yake ƙarya ana yi mai haka, kaga sai ya riƙe ƙarya. To an je lahira fa ya za a ce kowa ya ta kai shi, shi ya hana su karatu kenan, kowa ya ta kan shi. Ko mutane na ji. Akwai wata ran da aka ce wani ya zo gaban shi ya yi sallah, da ya kabbara kawai haka ya tsayuwar shi, kawai ya ce ya tashi kawai ya tafiya shi, ya ce eh wannan ya fi ni iya iskanci, wannan ni ma ya shiga gabana wajen iya shege. Eh khalas. Eh first class, ya ce wannan first class zai iska. Sai ya shiga gida kuma ya sallar shi daidai. Nan a zo a yi masu yadda aka ga dama, sai ya koma gida ya tashi. Aka zo sallah, ya ce wata sallah da sarkin musulmi ya sana a ya ce duk wanda ya kuskure ya yanka ragon shi gobe to daidai yake da wanda ya yanka alade. Ya ƙi. Shi kuma ya je yanke nashi ragon, kawai aka ga ana suya a gidan shi. Makwabta suka ce malam ka ce kada mu yanka rago, ya ce ban san ƴaƴana su je kwalama, aka daga gare dai a yanka ɗin nan gobe. Daga nan sai ku ɗauka, sai ku ɗauki wanda kuke so. Wani da ɗalibinmu ne yana zuwa nan wurin, ba ni wanta abin nan ba, sai yake cewa abin nan Yusuf Balewali ya ce matan shi abokan shi ne su suka ce kai mutum Allah ne wai yanzu abin da mijin ku yake faɗi da gaske ne? Suka ce wallahi ƙarya yake, ya zo gida yadda yake daidai haka yake har yanzu, bai canza babu ba, yadda yake da haka yake har yanzu. Ku dai yana zuwa waje ya maku wannan, amma mu iya dawo gida lafiya lau yake, sallar shi wadda muka sani yake yi, komai bautar shi wadda muka sani yake yi. Shi yasa ma mu da sallah da ya ce wasu in sun yanka rago sun yanka alade, mu yanke mana raguna muka yi ta shagalin mu. Eh mu su tafi kwalama. To wasu kuma su an hana su ce malam ya ce kada a yanka. To sai ka zabi da yadda kake so, kowa ya zabi inda ya ga dama.
Akar makalla.
Na?
Yanzu wannan bayan Allah duk saboda gudun wannan masifar ne suke ta wannan rubuce-rubuce.
Na? Saboda gudun wannan yawwa, barakallahu fikum, dawo kai ma. Ai saboda haka ma ya rubuta wannan Minhajus Sunna. Dalilin rubuta wannan Minhajus Sunna, akan mimbari yake yana huɗuba a Misra, aka yi mai fatawa, sai fara ansa waɗannan tambayoyin a cikin Minhajus Sunna. Yayi bayani, yayi bayani, sai ya ce a bari in ya gama don kada a tsawaita ma mutane, bari ya sauko daga kan mimbari sai ya karasa. Shine da ya sauko akan mimbari sai ya karasa, sai ya rubuta waɗannan bayanan yayi, su ne suka zama wannan mujalladi 8 ɗin. Kuma duka dama akan abun nan ne, gashi nan ma za ka ƙara jin bayaninsa. Dan duk ya yi shi ne akan rusa bid'o'i da a rusa duk wani abu da zai zo ya ma mutane illa addini. Nan muka tsaya, kathurat ta'alifuhu, rubuce-rubucensa sun yi yawa, yayi rubutu da yawa, li'annahu kana yu'allifu min sadrihi, saboda shi duk abin da yake rubutawa ba wani littafi fa yake ɗaukowa ya kalla ba, da kai yake rubuta, daga kirjinsa abin yake tunowa, abin nan ɗinsa. Hafizal kitab was sunna, ya haddace alqur'ani, ya haddace sunna. Har ran nan sai da aka yi magana aka ce in hadisi ya zo aka ce bai san shi ba to babu shi, babu shi ne kawai. Ya haddace qur'ani, ya haddace sunna, wa ma duna, da abin da ba su ba, fi shuruhihima, da sharhohinsu duka, ko wa ma duwina, ko fi shuruhihima, da abin da aka rubuta duwina ne, wa ma duwina fi shuruhihima, da abin da duk aka rubuta game da sharhinsu. Ka ji Malam Sani aya aya, idan fa ya ɗauko tafsiri ya kai kan aya, idan zai duba tafsirinta ya gami malamai suka ce, sai ya duba littafi 100 na malaman tafsiri tukuna akan kowace aya yana so ya magana a kai. Baya magana da ita da ka, baya magana da ita abin nan, sai ya duba littafi 100 akan me malamai suka ce game da tafsirin wannan ayan. Shi yasa aka ce ma wa ma duwina fi shuruhihima, da abin da aka rubuta a sharhin su. In kau ya karanta bai gane ba, to kuma sai ya tuhumi kansa ya ce Allah akwai abin da nema, shi yasa ka toshe hasken nan ban gane ba. Ba na yi muku magana haske tun farko ba? Sai ya ce hasken ne bai samu ba, ko hasken ne bai kai inda ya kai ba, sai ya faɗi kuma ya ta sallah yana kuka.
Ya ta sallah yana kuka, ya ta sallah yana kuka, yana roƙon Allah ya fahimtar da shi, sai Allah ya fahimtar da shi wannan, sai ya ci gaba da rubutu. Da ya ji bai gane wani abu ba, ya ji ya duba ya duba ya rikice, sai ya tuhumi kanshi, ya ce ni ne ban cancanta ba a sanar da ni abun, shi yasa to yanzu bari in koma wannan matsayin bawa. Sai ya koma ya kuka, ya bubbuga goshin shi ƙasa. Kenan abin da nake nufi fa, ya ta sujada yana kuka, ba bubbuga na ya ta sallar nafila raka biyu, ya kafa goshin shi ƙasa, ya yi ta kuka yana roƙo. To shikenan sai abin nan ɗinsu. Malam, mutanen nan tsakaninmu da su muna so mu rabu da duniya lafiya, mu je can lafiya, to tsakaninmu da su sai adda. Imamul Bukhari nan muka karanta cewa lokacin da ya je zai ma littafin shi babi, ya sa waɗannan hadisan a ciki, kowane hadisi zai sa sai ya tsaya ya yi sallar nafila ya roƙi Allah. Haka muka karanta ko? Hadisi saboda 8,000 abin nan ba ciki, ka kalli wannan sai ka dubi yawansu mujalladat. To amma in ya je zai zo ya babi ya sa suna, sai da kuma ya tafi inda ya fi tsarki, dan sai da ya tafi cikin haramin Makka sannan ya fara aikin, yana aikin ya sa su a ciki, zai sa hadisin, zai sa ya ɗauki hadisi ya juya ya juya ya istikhara ya roƙi Allah, sai in ya ji ya gamsu da abun nan ɗin nan, ya ji Allah ya yarda da shi akan abun, sannan ya ɗauka sa littafin. Duka haka yi hadisan haka gama. To mun yanzu wani ma bai da fa Bukharin, Bukharin ma da ake maganan cewa ka a rasa shi a kowane gida. Nan yanzu da zan ce ai tono ku gani? Na? Kada ai tono. Na? Ta. A ce Bukhari da Muslim musulmi bai da su a gidan shi. Kai, gaskiya ba mu tashi tafiya ba, wallahi tafiya ce ba ma shi kwata-kwata ba mu ma tashi tafiya ba, inda za a ba mu tashi shirin tafiya ba wallahi.
Yanzu nan muke zuwa yanzu ne kan
To nan da kuke zuwa raba muku su za a yi nan Allah guburo.
Kowa ya samu ya tsaya wani ma yana
Na'am? Na'am?
Hatta malaman daga an gama sallah kowa ya tafi. Ba za a tsaya a bayyana wa mutane su gane ba.
Ko?
Amma fa ba su yadda wasu mutane su samu.
To amma malam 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 Allah guburo, ai ya kamata mutum a ce shi da kan shi tunanin abun nan. Yanzu wane ne yake koya ma hanyar neman kuɗi? Na? To ka gani ko? Wallahi shi yasa nake son ka da gaskiya. Abin da ya kamata ko ba a yi ma ba, a matsayinka na musulmi ka nemi mafita. Idan baka samu ba sannan sai ka tambayi wani ka ce ga abin da ke damuna, da Allah bani shawara menene mafita. Kaga sai a baka shawara. Kaga neman kuɗi kowa ya san hanyar da ya dabaran shi, ya iya yadda zai je nemo kuɗin sa ya dabara. Wani yana wata sana'an ya fara ya ga baya cin riba yana ta faɗuwa, gobe sai gan shi ya canza wata sana'a. Waye koya, waye gaya mai wannan? Zuwa aka yi masallaci aka ce ku zo koyi skill development. Kowa shi ke dabarar kanshi. To in malaman nan ba su yi ba kamar yadda ka ce, ya ce ya faɗin babban magana ya faɗi, wataƙila ba ku ji abin da ya ce ba ne. Cewa ya matsalan ne in ba suna zuwa wurin nan su ji irin wannan maganan ba, suna zama a masallatai a cikin unguwa, malaman su sun sani amma ba sa gaya masu irin wannan maganan. To ko ba su gaya muku ba, ba ku tambaye su ba, su ba su faɗi ba, ku kuma ba ku tambaye su ba. Shine da ma da misali na ce harkar neman kuɗin mutum shi wa ya zo ya gaya mai, kowa da kan shi nemo. To mu kuma anan har takarda fa muka zo da ita, in kun manta mu ban manta ba. Sheikh Wahid Abdulsalam Bali sai da ya rubuto shawara ya ce ga shawara ga ɗaliban ilimi, littattafan da bai kamata a ce ka rasa su ba gida. Muka zo muka ɗauki wani littafi shi ma muka yi photocopy, aka ce littattafan da bai kamata a ce ɗalibin ilimi bai da su a gida guda biyu. Mun yi na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali muka raba maku ma takardun cewa ga littattafan nan ka je ka lissafa ka ga guda nawa kake da su a gida. Muka zo muka ƙara ɗauko wancan cewa ga littattafan da bai kamata ɗalibi ya wadatu ba bai da su, in baka da su dole hankalinka ya tashi, ka ji a ranka abin da ke gabanka kenan, da ka samu kuɗi ka sau ɗaya, da ka samu kuɗi ka sau ɗaya, haka mallake su duka. Bai kamata ɗalibin ilimi ba a ce babu. Muka zo muka ce maku ga shawarar da Sheikh Abubakar Aljazairi ya faɗi, kuma shawarar nan ni dai ban yi tunanin ɗalibin ilimi ya wasa da ita ba, domin yana cikin rauda fa ya ce ina daga cikin bayin Allah wanda Allah ya hore man zama cikin raudatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba fa mutumin ne yana da shekara 6 ya je Madina, kuma sai da ya shekara tunawa Malam Abubakar 96 yayi, sai da ya shekara 90 a Madina. Na?
Sai 2018. Ai muna nan lokacin. Muna cikin masallacin ni da shi aka sanar da mutuwar shi 2018. Shekara 6 yayi a Aljazair, garin su wannan ba. Aka ɗaukai Algeria, aka tafi da shi Madina, yayi shekara 90 a cikin Madina. Sannan kuma shekarun 90 ɗin nan da ya fiye da rabin su a cikin rauda. Shi yasa na ce fiye da rabi, shekara 56 yana cikin raudan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin rauda. Ka kalli kai kadai wannan tunanin, raudan nan yanzu in ka je shigar ta zaka ga masifar da zaka sha ka shiga so ɗaya. Shi ko sai da ya shekara 56 a ciki yake zaune, a nan yake rubutu. Ya rubuta mana na? Yake ya karantar, ya rubutu, ya karantar, ya rubutu. Sai ya ce to ni ne wanda Allah ya ce ba alfahari nike ba, kuma ba ina so in gaya maku littattafai na su suka fi wasu littattafai ba, amma cikin kyauta ta Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya hore man na rubuta wasu littattafai a iya fahimta ta, iya sani na, iya shawara ta da nike ba ‘'ya'yana musulmai muminai, kada a rasa littafin nan a gidan mutum, waɗannan littattafan. Ya ce domin ya tabbatar baya shakka insha Allahu ta'ala duk mutumin da ya fahimci abin da ke cikin littattafan nan gwargwadon hali, to ya fahimci gwargwadon abin da ake so ya fahimta a addini, kuma yana sa ran insha Allah sai ya tsira. Ya ce farko na yi maku tafsirin Alkur'ani, ga shi na Aisarut Tafasir, shi muke karanta jiya. Na yi maku Aqidatul Mu'min, shi muke karanta da mata ranar Alhamis, yana nan muna karanta. Na wannan ɓangaren ga tafsiri ga aqida. Ya ce na zo na yi maku tarihi, na yi maku Hadal Habib sallallahu alaihi wasallam, na yi maku fiƙihu na rayuwa gaba ɗaya da mu'amala da tauhidi da wane ne, na yi maku Minhaji Muslim. Ya zo ya ce sannan kuma na zo na ware babin da aka kira muminai, Nida'atul Rahman li ahlil iman, na yi maku a ciki ma yi wannan magana, Nida'atul Rahman li ahlil iman. Sannan na zo na yi maku littafin zaman gida ko littafin zama masallaci, Baitul Muslim, Almasjid wa Baitul Muslim. To me ake so? Sannan wane kuma ne ban faɗi ba? Na faɗi Aqidatul Mu'min wajen tarihi, na faɗi Minhaj Muslim, na haɗi Aisarut Tafasir, ga Nida'atul Rahman li ahlil iman. Sannan ga ƙanana da ya zo ya yi akan bidiyoyi, akan bukuku, akwai duk yayi waɗannan. Ga wajen aqida yana da littafin da ya ce shi'a har wannan shi'a da sunna hal yastawiyan, duk yayi magana kan waɗannan abubuwa. To me muke so? Ya ce waɗannan littattafan ina ba ku shawara ku same su, ku ajiye su, domin sun tattaro abubuwa da yawa waɗanda za su yi muku abin nan na rayuwa. To kuma mutum ya zo ko ɗaya bai da shi. Aisar Tafasir ɗin shine tafsiri nan har yanzu ana maimaita, har yanzu wasu na nan masu da shi, idan sun zo su ɗauki na masallaci. To wanda ma ya ɗauko ya maido da sauƙi. To ai shine matsalar abin da ba ni so in faɗi ɗin. Wani ya ɗauka sai ya sungume shi ma ya tafi da shi gida, ya je ya goge alaman da aka sa, ya zama nashi. Bai saya ba, ya sace na masallaci, kuma bai tuna da masallacin kuma wani ne shi kuma ya sau ya kawo ba. Kada mu yi ta magana yau a ce faɗa ma ake ba, faɗa ake ba. Amma dai ina ba ku shawarwari, ya kamata mutum ya san da gaske yake yi. Shi fa addinin nan ba maganan wasa ba ce, magana ce wadda za ka bata muhimmanci, kuma ka ajiye littattafan nan za su amfane ka, za su amfani na bayanka. Da dai a ce ma yau ka tara kuɗi cike da ɗaki ka bari, to bambancin ya kai tsakanin sama da ƙasa a ce kuma littattafai ka bari. Don kuɗin nan dai za su kashe su, su ƙarar da su, su abin da suka ga dama. To dai wannan shine, saboda haka ku yi ƙoƙari. Ni ma ɗin, mu ma ɗin, ba wai ko yanzu ma mutum ma zai gane ma waɗanda yake nema littattafan sun fi wanda ya aje. Kana ƙara yi, kana ƙara ganewa, kana ƙara karanta, za ka ƙara jin wasu sunan littattafan, wasu ma baka taɓa ganin su ba. To amma a ce yau mutane sun koma zagin magabatan ma suke ta yi, to wannan ai ban ma san inda za mu sa su ba mu. Su dabi kowa ya yi abin da ya shi, bari ku ji yadda ya ƙarasa tashi rayuwar ku gani, faɗaye da mutane ko mantawa ya da su, shi yasa ya kai inda ya kai yanzu. Yashi nan dai wannan waqad sa'adatu kathratu mahfuzihi, ai wannan wa ma qalahu ulama fi tafsiriha, duk ya ɗauki wannan, ya ɗauki tafsirai, abin da aka rubuta da abin da malamai suka faɗi wajen tafsiri, duk sai ya karanta su, kuma gashi ya haddace.
Wa qad sa'adatu kathratu mahfuzihi, abin da ya taimake shi shine tsanancin hadda da yake tsarewa, wa faidu khatirihi, da kuma tunani da yake da shi fafaɗa, wa sa'ati bayanihi, da kuma yadda yake da cikakken faɗin bayani, fi tadwini haqa'iq, wajen rubuta abubuwa tabbatattu. Lam yaktub li alamin mithlahu fi mawdu'ihi, babu wani mutum da ya taɓa rubutu ma duniya kamar irin nashi, ba wanda ya rubutu kamar nashi, ya rubutun wani abu da irin abin da ya wajen mawdu'ihi. Walau lam yakul lahu illa min hajas sunna, inda ma malam bai da wani littafi kwata-kwata sai wancan da muka gani ɗazu, shi yasa aka fito da shi, sai wannan minhajus sunna, lakafahu fil ayyami fakhran ay la yubli. To da wannan kadai ya ishe shi a kwanakin duniya ya zama mai abun alfahari wanda ba a manta da shi, bai karewa. Wannan littafin kadai da muka fara fitowa da shi, minhajus sunna, shi kadai, in shi kadai aka ce ya rubuta, ya ishe shi. Fa fihi mithalun, ay mithalun min ilmihi wa quwwati hujjatihi, a ciki akwai misalai na ilminsa, wa quwwati hujjatihi, da ƙarfin hadda, wa ma'rifatihi bil milal wan nihal, da kuma yanda ya san ƙungiyoyi da wasu duk abubuwa na ɓangarori na addinai da aqidu, yayi magana cikin su. Shi yasa kaji Malam Bashir ya ce to ai wannan kadai ma yayi rubutu akan wannan. Wa idza qulna innahu lam yu'allif nazirahu fi ar-radd ala al-mukhalifin li ahli sunnati la sadaqna, ay la saddaqana kullu munsifin min ahli al-qibla. Malam ya ce da ma za mu ce malam bai rubuta wani littafi kamar wannan Minhajus Sunnan ba wajen yin raddi ga wanda suka saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka saba ma ahlus sunna, ya ce la saddaqna kullu munsifin, da duk wani mai adalci zai gasganta mu, min ahlil qibla, in dai musulmi ne shi yana sallah.
إنه لم يؤلف نظيره
Eh, fi raddi ala al-mukhalifin ba, bai rubuta irin shi ba, shine lam yu'allif nazirahu, bai rubuta littafi wanda ya kama da wa daidai da irin wannan ahlus sunnan ba, fi raddi ala al-mukhalifin, wanda raddi ga waɗanda suka saba wa ahlus sunna, li ahli sunna. In muka faɗi haka, la saddaqna kullu munsifin min ahli qibla, da wanda duk yake mai gaskiya, wanda yake mai adalci na ahli sunna zai gasganta mu. Bai fito ba cewa ya da za mu ce Ibnu Taymiyya bai rubuta wani littafi ba kamar Minhajus Sunna wajen yin raddi ga waɗanda suka saba ma ahlus sunna, ba ya yi raddi ba ne ga ahlus sunna. Mu idan muka ce, shi malamin yana gudun kada a ce yayi exaggeration ne, cewa da za mu ce Ibnu Taymiyya bai rubuta wani littafi ba irin wannan Minhajus Sunnan wajen yin raddi ga waɗanda suka saba ma ahlus sunna, cewa yayi littafi wanda ba kaman Minhajus Sunna wanda ya raddi ma waɗanda suka saba ma ahlus sunna, to da duk wanda yake mai adalci zai gasganta mu ya ce haka ne maganan. Ya fito? Wa kitabu Minhajus Sunna, wannan littafin Minhajus Sunna, ai kaga da dalilin fito da shi ko? Saboda kaga dan Borno ai bai gan shi ba, kuma za a yi ta magana kan shi. Zai yi wa a yi ta magana ya ce shi ko wannan Minhajus Sunna bai san shi ba. To gashi nan an gani. Wa kitabu Minhajus Sunna, shi wannan littafin nashi, min asahhi shahadati ala uluwi ka'abihi fi ma'rifati shar'i, yana daga cikin mafi girman shaida, certificates da yake tabbatar da tsananin ɗaukakar da yake da ita, dogon abin nan digadigai da yake da su, wato yana da girma sosai wajen ma'rifati shar'i, wajen sanin shari'a, wa ma ay taqallaba alaihi, da abin da aka jirkita na shari'a wanda aka saba, wa ma hawala ba'd ahli al-ahwa min al-ba'th bihi, da yanda masu son zukata suka bi wajen min al-abathi bihi, da yadda 'yan masu son zukata, masu son zuciyarsu suka bi, suka yi iya ƙoƙari wajen wasa na shari'a, sun so su babbata abubuwa su damalmala, to shi kuma ya ƙoƙari ya canza, ya juya. Wa fi ma awradahu al-muwafiquna, da kuma abinda wanda suka yi daidai suka kakkawo, wal mukhalafuna min sahih al-ara'i, na wannan ra'ayoyi wanda da wanda suka saba na ra'ayoyi masu kyau, wa baharajatiha, da masu ban sha'awa a ciki, duka ya kawo. Wa kana unwanu madarikihi alwasi'a bi tarikh islam, kuma a ciki ya nuna mana irin alama na yanda yake riskan abubuwa masu faɗi game da maganan tarihin musulunci, tunda duk zai magana kansu, ya yi maganan ƙungiyoyi da yanda suka ƙirƙiro da lokacin da suka fito da abun nan ɗinsu. Illa littafi ne kawai, sai dai kawai abun nan ne, amma sa shi a ta karantawa ba ƙaramin aiki ba ne. Malamai da suka ga wasu abun nan ba, kamar Professor Mansur, Shi sai fassara shi ma da Hausa. Ya ɗau littafin ya zauna, tunda shi zai iya karantawa, ya yi ta rubutu, ya ta rubutu. To matsalan yanzu har raba su kwafin aka riƙa yi kyauta, ana raba mutane. Na gan su da wata rana an kawo abun nan ɗin lokaci na Islamic Learning Center, ga kwafin su nan. To amma mutum zai bi littafin ya karance shi ne aiki. Ɗirka ɗirkan mujalladai an rubuta su da Hausa. Mutanenmu ne za su, dai kuɗi za su samu. Amma shi ya rubuce shi. Wannan kuma Dr. Abubakar abun nan ba na Birnin Kudu, shi ma ya karanta shi da ɗalibansa. Ba mu sani ba ko sun gama ko ba su gama ba, amma dai na san da lokacin ana nuno su, na gani suna ta yi. Ai ta yi, ai ta yi, in ba sa ba ka fara da wasu ɗaliban, ka yi littafi na ɗaya su tafi, ka zo na biyu ka yi da wasu, ka zo na uku ka yi da wasu, ka zo na a ƙarasa littafin ba wanda aka fara, ba na tsakiya, ba na ƙarshe. To shine musiban. Saboda littafin da zaka zo ka fara karanta, ƙarshen ta ku shekara 10 kuna yi. To ne zai dage shekara 10 ku ta tafiya tare ba wanda Allah ya zaɓa ba? Kai ma ɗin ka rayu kenan. To shine idan mutum ya je ta karanta da kanshi. To wani hujji ko ɗan Borno ba ma littafin balle karanta. Bugu da ƙari ke da ɗan Borno. Kai da faɗi sai ka ga Malam Sani can, sai ku zo ku yi tare. Malam Sani? Na'am? Yana shi bacci ba yake yi yayi. To amma baka ji ba? Kai da ɗan Borno, eh. Oho, sai ku zaɓi direba a cikin ku. Sai ku zaɓi direba kawai. Kai da ɗan Borno zai jawo, sai ku zaɓi direba. To ai wai littafin ma mutum ya samu tukun. Kafin ma ai maganan karatun, ka ma sai littafin ka aje. To wanda haka shine abin. Wa tarihil milali. Amma fa ku duba da mutane suka san muhimmancin waya. Yanzu duk nan masallacin nan wanda duk ya zo da kanshi to yana da waya. Na'am? Wani ma biyu ko? Ehe. Ina nufin wanda duk ya zo da kanshi, ba kawo shi akai ba. Yana, na? Har da waya mai magana. Ehe. Kowa yana da ita. Duk wanda ka san da kanshi ya zo nan ba zuwa akai da shi ba, to yana da waya. Wayan ba wadda ta yanzu ba nan ba su yadda ba su riƙe ta. In mutum yana da wayar da ta kasa 5,000, to biyu gare. Yana da babba, yana da wannan ƴar ƙaramai wadda ta kasa 5,000, yana riƙe guda biyu biyu. Na yanzu da ka ce ai caji nan, malam, zai wahala ka ga ba mai biyu ba, sai dai wanda aka zo da shi kamar mai farar hular can. Kaga zuwa aka yi da shi, to ƙarshen ta shi babu. Amma sauran wanda duk ya zo da kanshi nan yanzu, in an bincika biyu biyu gare su. Tama kuma mutum bai sai abin nan ba. A yayin da da ku muka karanta nan, wani da ya tafi makaranta gaban malaminsa, ya je ya ji ana karatu, saboda himma aliya, ya ji ana karatu ba zai iya riƙe littafin abin da ake karantawa ba, sai ya tashi kawai nufi cikin kasuwa. Shi dai ya je ya roƙi mutane kuma a taimakai ba zai yi ba. Kaga da tarihi ya rubuto kuma. Ya ce shi ba zai roƙi kowa ba, amma a jikin shi menene abin da zai iya sai mai abin rubutu, takarda da kuma biro. Ya duba ya ga wandon shi ne zai yi, don iya sai da riga kuma zai koma huntu, amma zai iya zama da riga ba wando, sai sai da wandon. Ya so alƙalami da abin rubutu, ya dawo ya ta rubutu. Aka ɗauki lokaci mai tsawo, ga shi ma yana da ɗalibai. Ɗaliban shi suka ga baya sa wando, su kuma a wannan lokacin za su ga da abin da suka ga malamin su yayi shine abin nan ba. Sai ya ce, kada ku ga ba na sa wando, ba shari'a ce ta hana sawa ba, sai da shi ne. Ina da wando na amma na sai da shi kuma ban da wani, ni kuma ba zan roki kowa ba. Saboda haka na cire wandon nan na sayar saboda in sai abin rubutu, alƙalami da abin nan. Imamul Bukhari wata rana a majalisan karatu ana yi, yana da alƙalami guda ɗaya sai ya kare. Da alƙalamin ya kare, sai ya ɗaga alƙalamin ya ce, wa zai bani alƙalami da dinari 10 ko? Ya ce, ina mai bani alƙalami da dinari gogo biyu biyu, yawwa, dinari 2, kada yin kuskure. Ya ce, ina mai bani alƙalami da dinari 2? Dinari biyun nan yanzu fa sun kai wajen 180,000 ko 160,000, saboda rubu'in dinari yanzu 20,000 da wani abu ne, 26. To 26 sau huɗu nawa kenan? To kuma sau biyu. Na? Kaga wajen 200,000 da wani abu kenan. To 200,000 fa sai ya sai alƙalami. Alƙalami fa Wannan na gamba shi nake faɗi, Malam Bashir, kai dai ba za a gaya ma alƙalami ba. Wannan alƙalamin da ake feƙewa da reza shine nashi ya kare a makaranta ana karatu, saboda kada ya fita a faɗi wata magana bai ji ba, ya cire dinari 2, ya ce wa zai ban alƙalami da dinari 2? Nan take masu shi da yawa suka mimmiƙa nasu, ya anshi wanda ya ansa, ya ba da dinari 2. Dinari 2 nan yanzu wajen 200,000 kenan da wani abu, 208,000. To kaji alƙalami fa, ku auna magana. To sannan ka kasa sayan littafi. Kuma yanzu ku kalli kuma arzikin da fa muke da shi a yanzu, kuma muna iya cire wannan kuɗin fa mu sayo waya. Ba mu gane abin ba ne, ko kuma ba mu yadda ba, ko kuma ba mu tashi tafiya ba. Yanzu littafin da ya fi kowane littafi ba dai kamar ƙur'ani. Tafsirin ƙur'anin nan da muke magana har yanzu bai cike 20,000 ba. Ko ya cike? Bai cike 20,000 ba. Amma mun kasa, mutane da yawa ba su da shi. Aka zo karatun nan za ga da yawa ba su da shi. Ko ba littafin ba ne babu. 20,000 mutum bai iya cirewa ya sayi Aisarut Tafasir. Amma wancan alƙalami ya saya da sama da 200,000. Ku auna fa kuɗin nan, 200,000 alƙalami. Kana ganin alƙalamin ne ke da mahimmanci wurin sa yasa ya saye shi 200,000, ko abin da zai rubuta da alƙalamin? To ku auna. Ulul himma muke, dole ku ji waɗannan maganganun dan su ne himman da magabatan suka yi kan wannan abu. Haka mutum ya dage ya san abin da zai yi, ya san abubuwan da zai yi abin nan ɗinsu. Kuma mun gaya muku fa, saboda hadisi guda ɗaya, saboda tsare hadisi, ya jefar da dinari 1000 a cikin teku. A nan muka yi magana, aka ce wani ɗalibi ya gan shi ya bi shi, ya ce zai bi shi su yi karatu tare su samu abin nan ba. Da aka je kawai ya ji cewa yana da dinari 1000, sai ya fashe da ihu a cikin jirgin ruwa, ya ce an sace mai kuɗi, saboda a zo a ɗebe kuɗi a bashi. Shi kuma da ya ji wannan mutum ya yi abin da ya ɗauko kuɗin na ya zuba su cikin teku. Aka sauka baki, aka yi caji, aka yi caji, ba ga kuɗi ba. Da aka tsallaka bakin rafi, ya ce wai ya kai da kuɗin nan ne? Ya ce a wani kuɗi? Ya ce ka ce man kana da dinari 1000, na san kuma ba za ka yi ƙarya ba, amma kuma yanzu gashi na ce an sace man kuɗi, ina son an shi wannan dinari 1000, an caje ka babu. Ya ce jefa su ne cikin teku. Ka jefa su cikin teku? Ya ce eh, ai da a ce an tuhume ni na taɓa yin sata, a zubar da hadisan da na riƙe, a tuhume ni da sata, ni ko na rayu iya rayuwata ina kare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na san hadisan nan gaskiya ne, a tuhume ni yanzu ta dalilin wannan a zubar da hadisan nan, garan ya asaran waɗannan kuɗin. Kai ma wawa ne, da ka tambaye ni ma ka ce kuɗin kake so ma tun farko, da baka biyo ni ba, da ni na baka kuɗin ma ka koma ka ci gaba da shagalinka. Da ci aka yi baka su kyauta ma da na baka dinari 1000. To yanzu dinari 1000 miliyoyin nawa kenan? Ne nisabin zakka so 50 fa kenan. Kaga miliyan 200 da wani abu kenan ya zuba su a rafi. Ka duba so 50. To auna. Malam, mutanen nan kana tsaya kana kallon su, in ma ba za ka yi masu addu'a ba, yi shiru, kamar yadda aka faɗi mana a risala. Aka ce game da maganan magabatan nan, tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga bayin Allah, in dai bakinmu ba zai iya faɗin alkhairi game da su ba, to kuwa mu kame bakinmu mu shiru. A risala ta Abu Zaid Al-Qayrawani abin da aka gaya mana kenan, in dai game da magabata ne, to in ba za mu iya faɗin alkhairi a kansu ba, to bakinmu ya kame a kansu ya yi shiru, in muna so mu tsira a lahira. In ko ba haka ba, za mu sha mamaki. Ya fito? Saboda haka walau da aina annahu lam ya'ti alimun mithlahu, idan muka ce ma kai a duniyan nan fa ba wani malami da aka zo bayan dai waɗancan na gabaninsa wanda za a ce ya zo, muka ce ba wani wanda ya zo kamar shi, ya arifu ma tara ala din, wanda ya san abin da duk ke faɗowa na magana addini, wa mazahibi ahlihi fihi, wato da abubuwan da suke na mazhabobi na mutanen a ciki, sa'atan wa yawman yawman, kowace lokaci da kowane kwana, ma qadara ahadun ala raddi da'wana, ba wanda zai iya maida mana wannan da'awan ya ce ba haka ba ne. In muka ce kai a duniya ma bayan dai magabata da suke gabaninsa, a bayansa dai ba samu kamar shi ba.
Magabatan su ƙungiyoyin da suka biyo baya a zamaninsa babu su a wancan lokacin.
Haka ne, haka ne, gaskiya ne. Cewa su magabatan ai ƙungiyoyin da suka biyo bayansa wanda shi ya faɗa da su, su babu su a wancan lokacin. To ashe kaga kun an faɗi maganan ai gaskiya ne. Raddan alal mu'tazila, radda alal mu'tazila, yayi ma mu'tazilawa raddi sosai, wa alal jahmiyya, dukkan su masu musun sunayen Allah da wanda suka yi da wani ɓangare, wa alal shi'a kuma shine ma makasudin wancan littafin, shi'a wal qadariyya, wa alal falasafa da philosophers. Philosophers in kana so ka ga yadda ya jijji masu, ka koma cikin Sharhil Furqan nashi ka gani, ka ga yadda ya raga-raga da su, yayi maganganu a kansu sosai akan cewa su dama philosophers su suka fara rena annabawa ma. Wa ala ghairihim, da wasunsu. Faja'a bil ajibi, ya zo da abun ban mamaki, min al ara'i allati istakhrajaha min ruhi shari'a, na ra'ayoyi wato fahimta wanda ya ciro ta a cikin tsantsan shari'ar musulunci, wastanbataha ai bi bu'di nazarihi, ya tsatsamo su saboda nisan hangen nesa da yake da shi, wa shiddati bathihi, da tsananin bincike da yake da shi. Fama kutiba li imamin min al-a'immati fi asrihi wa ba'da asrihi an yunaqidahu wa yuradda aqwalihi. Ba kaddaro aka samu wani shugaba ba, wani malami daga cikin malamai na zamaninsa wanda ya iya raddi akan maganganun Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah, ba samu ba. Ko an yi magana sai dai magana su ma mutane da kansu a masu magana za su ji bata gamsar da su ba. Wa ala kathrati ma Harisa shafi'iyya littafawuqi ala hadha al-hanbali, duk yadda yan shafi'iyya suka yi akan su tsere ma wannan tun shi masaban Ahmad bin Hanbal yake. Yan shafi'iyya sun yi ƙoƙari su fitar da dakarunsu, jigajigansu akan su murkushe shi. Yan malikiya ma sun yi, yana nan gaba. Wa iqna'il ulama bi fatawihim, su gamsar da malamai da fatawoyin da suka bayar a wannan lokacin. Wa tazyifi fatawihi, su jagwalgwala nashi, su kuma su mai da ita ba kyau, su ce ba ta da kyau fatawar shi da yayi. Ma kanu ma'ahu, duk da haka da suka yi taron dangi, suka yi cincirundu su rusa wannan fatawoyinsa, to ba su kasance a wurinsa ba illa kal atfali amama rijal, sai suka koma kamar yara masu tatata gaban mazaje. Yanzu yaro dan ƙarami wanda ya fara tatata alan guburo ya zo gabanka, ya koya ma gudu ko ya koya ma tsalle? To dan ƙarami ne yana tatata, kai kuma ga ka tsaye. To sai suka koma kamar yan ƙananan yara a gaban mazaje. Wa fi muqaddamatihim mashayikh Banu As-Sibki, a cikin wanda suka jagoranci wannan tafiya akwai malamai na Banu Sibki. Wa ma kana lahum min duwali fi duwali Misra, da abin da suke da shi na ƙarfi ma a Misra da suke da shi, suna da mulki a gwamnatance, wa Sham min sultan. Itaqaluhu fil Qahira, sun daure shi, sun tsare shi a Qahira wal Iskandariya ashhuran, an tsare shi watanni, amma lam tamna'ahu min at-ta'lif wat tadris wal wa'zi, wannan duk bai hana shi ya karantar, ya darussa, ya wazi ba. Wa ma hawalu duna ay ijabi al-munsifina min al-ulama bihi wa qawl al-haqq fihi, kuma sannan suka kasa tare, sun kasa tare abun ban mamaki na malamai masu adalci daga cikin malamai wanda suke yaban shi, kuma duk da haka ba su hana ba. Me kace, Malam Abubakar?
Ya bambance wajen ta'alifin
Eh.
an ta'alifin wa tadrisin wa wa'azi.
Eh.
Tadris ta'alifin wallafe wallafe.
Eh, ta'alif, wallafe wallafe na rubuce rubuce, wallafe wallafe ba, wa tadris da karantarwa ko, wal wa'azi da yin wa'azi. Wa ma hawalu duna ijabil munsifina, kuma ba su tare, wato ba su samu daman tare malamai masu adalci ba daga cikin malamai wanda suke san gaskiya, wa qaulal haqqi fihi, da faɗin gaskiya game da shi, wanda suka san suna da abun nan ba, duk da haka suna cewa malamin nan mutumin kirki ne. Wala duna taqdisi ayyamin lahu yawm mautihi, kuma ba su samu dama su tare wajen a daina girmama shi ba har zuwa ranar mutuwan shi, lokacin da zai mutu. Duk da haka wasu bayan Allah, ai mun yi magana baya can yadda aka yi taro wajen abun nan ɗinsa. Wahiyar lati arraftuhu sibaqan, ai shi ne wanda muka faɗi can baya, fi kulli khairin yuqsadu minhu salaha duniyana wa dinina, wanda duk wani abu da yayi abubuwa wanda ya tsere ko ina a dukkan wani abu wanda yake zai gyara duniyarmu da addininmu. Wa kana lahu fi intisari dawlatil mamalik ala tatar al yadu tula allati la tunkar, kuma ya ba da gudunmawa sosai wajen taimako mata a gwamnatance, a siyasance, ya taimaki ƙasarsa da musulmai A wannan lokacin na tura waɗannan gwamnatin Tatarawa da suka faɗo masu. Kun san an yi yaƙi mai tsanani tsakanin wannan Mongoliyawa. Al-yadu tula, ya ba da gudunmawa sosai wanda ba mai musun wannan. Wadalla annahu ay fi siyasati kama huwa fi dini imamun azim. Wannan ya nuna cewa shi Ibnu Taymiyya kamar yadda yake jagora a addini, haka yake jagora a ɓangaren siyasa na shugabanci. Kuskure ne yanzu mutane suke yi da yawa, wai sai su ce wai malamai kasu tsoma baki ma game da siyasa, su ƙyale mutane su tafi, su bar mutane su zaɓo kowace bola. Ai ba daidai ba ne. Ba a ce kai ka zo kawai ka zama partisan a cikin abin ka zama, amma maganan ka ce ga shawara ka ko ga inda ka gani, ga inda kake tunanin alkhairi, wannan ma wanda ya hana ka, saboda dalilai guda biyu. Na farko, wataƙila ka gano salahiyya abin ya fi ɓangare can. Na uku, na biyu kuma kai ma ɗan ƙasa ne. Sun ga dama ka samu kai magana in kana sun ga dama kuma kai watsi da su, wannan duk ra'ayinka ne. In ka ga dama ka faɗi, ka ga dama kai shiru. Amma wai a ce wai a ƙyale, to ai aka ƙyale aka zaɓo miyagu, to ya za a yi addinin ma? Ko ɗan kaɗan ɗin da ake yi ma ba za a yi ba. So dole da ba da shawara. Ban ji ba.
Gwamnati ba sa kai gawa malamai saboda abin da suke so ba za su gawa.
To ka gani ba dai, amma malamai nan Borno dan ba sun fita wurin Allah. Idan aka gaya masu aka ce su yi, yanzu misali maganganun da muke ta yi kwanakin nan da ake ta maganan insha Allah, insha Allah, ba a ce ba, mu ba mun faɗi ba. In an ji an gyara fa biha wa ni'ima. Ko da wani sai da ya ƙara tuna man bayan mun kawo dalilai guda biyar ko da aka ce ba a ce insha Allah ba ka samu matsaloli. Da wani da muka fita nan karatu ya ƙara ce man ma akwai wani wuri ma da ya hararo lokacin da aka ce Annabi Ibrahim ya yi mafarki ya yanka ɗan shi Ismail. Annabi Ismail sai ce satajiduni insha Allahu minas sabirin. Haka ne ko? Kuma da ya haƙurin aka zo daga nan ba canza masu ba, da abu ya zo cikin sauƙi. Kaga shi ma wannan ibara abin mai kyau ne, tunanin shi ai kyau sosai. Ya ce ai ko ina insha Allah wannan da na ba da misali ga nan, ga nan wajen Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da za a kwantar da shi. Ya ce mai na gani cikin mafarki kaman gani na, ya ce ya abati alma Umar, baba ka aikata abin da ka aikata, satajiduni insha Allah minas sabiri, ni kuma za ka same ni insha Allah cikin masu haƙuri. Ka diba ko wahalan wannan abun, amma da ya ce insha Allah satajiduni insha Allah minas, yanka shi fa za a yi, amma ya daure har aka ɗauko ka aka sa mai a wuya kuma za a ja. Maganan an riga an sa abun nan, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Duba lokacin da suka miƙa wuya, ya kwantar da shi a gefen da ake yanka kamar yadda ake kwantar da rago a yanka, ya ɗauko wuƙa zai zauga masa wuƙan nan, ya riga ya sallama. Shi wanda za a yanka ya sallama, shi wanda zai yanka ya sallama. Amma tun da ya ce insha Allah, sai gashi Allah ya ba su mafita. Fa badainahu bi zibhin azim, aka fanshe shi da abun yanka babba. Na wana da yanahu ya Ibrahim an saddaqta ru'ya. Ai ba wai wazin za mu yi ba duka, kawai dai mahallin wurin nake cirowa daidai daidai wurin, kada mu koma ciki kuma da yawa. Eh, za mu zo kansu insha Allah. Ba su wannan su abun nan ba ne, za a zo safat. Eh, za a zo. To amma kaga menene da mahallin shahid, ana nuna mana yadda insha Allah wannan ta fa'ida. To mun faɗi, mun maimaita, mun maimaita, mun maimaita. In sun ji sun ji, in ba su ji ba kuma dai ma'azratan ila rabbina. Kuma in sun ga dama za su ji, in ba su ga dama kuma su ƙi ji, shikenan. Wa ma sami'a li ahadin min ulama din, kai da tsallake ko ya ce wa anna dina, kun ji ƙarin magana da aka ce shi wa dalla annahu fi siyasati kama huwa fi dini imamun azim. Ya nuna shi a wajen shugabanci na siyasan tsarin mulki. Tsarin mulki shine siyasa, ba siyasa wai in an zo an ta shirme an ta mutane su je su kakkashe juna sai wani ya zo ya ce to wannan shine siyasa. Ai siyasan asalinta ba ita ce ta ce a wannan shirmen ba, su mutanen ne ba su san ma me ake nufi da ita ba, suke abin da suka ga dama. Amma asalin sa siyasa daga sasa ne, shine yayi shugabanci, ya shugabanci shugaban ku wanda zai shugabance ku a siyasa kenan. Tsarin yadda za a nemo shugaban da za a naɗa ya jagoranci al'umma, tsarin shugabanci shine siyasa. Larabci ne, kalmar larabci ne. To ba mutane sun je sun yi haukansu ba sai a ce duk siyasa ce, ba siyasa ce hauka ba, mahaukatan ne suka shigo siyasan, ba siyasa ce ta zama su ba. Ya fito? To shine abun nan ɗinsu. Saboda haka abu ne na masu hankali, abu ne na masu kuma ko su da suke yin wannan jagwalgwalan sun taba ɗauko wanda bai makaranta kwata-kwata wasu ce su sashi kowace irin makaranta ce.
Ai suna cewa ne abin da zai sa ka cancanci ka zama kaza sai kana da certificate iri kaza. Ashe ya nuna ba hauka ne tsantsa ba, sai ma an haɗa da ilimi, ko ba haka ba ne? To in kaga shirme ya shigo ciki, sa shi akai, ba wai ita ce take nufin ai haka ba. A siyasa, kama huwa fi dini imamun azim, kamar yadda yake shugaba, wa anna dina la yanfasilu an siyasati fi nazarihi. Kuma ya ce ba yadda za a raba addini da siyasa a iya fahimtarsa. Ya ce da addini da siyasa tafiya za su yi su tafi haka, saboda dole sai an samu wannan zai kyau.
Abin nan, siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya.
Yawwa, barakallahu fi. Saboda haka sai ya zo ya littafi, ya ce sunan littafin nan Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya. Mun ma karanta littafin har daga bango har bango, sai dai baku nan. Na mun karanta daga bango har bango, sai da muka samu mai sharhi uku ma, wanda Sheikh Muhammad Hassan ya ƙara ma sharhi dan littafin ya fito. Salul Uthaymin yayi, Muhammad Hassan yayi, aka samu mai sharhi uku. Akwai masu biyu, muka nema mai uku uku. Muka ce wannan littafin yana da mahimmanci, bari mu bi sharhin da malamai suka yi masa. Aka koma, gashi Ibnu Taymiyya ya rubuta littafi, Salul Uthaymin ya yi sharhi, Muhammad Hassan ya ƙara sharhi mai guda uku, Siyasatu Shar'iyya. Sannan ga yadda za a yi tsari na shugabanci na shari'a na musulunci, wa islahin ra'i war ra'iyya, da kuma yadda za a gyara shugaba da kuma wanda ake shugabanta. Ba mamaki mu zo tura mu ƙara maimaita da dai mun yi mu kaɗai, ina mu samu wuri ko ya yi. To a tsaya nan. Wani sabahu qaumuhu qaumun. To mu baje nan. Na wa mami wa ma sami'a li ahadin min ulama ad-din fi asarihi sautun. To Allah dai taimake mu. Wannan muna karanta su ne mu ji saboda himma ake magana, a ji yadda waɗannan bayan Allah suka yi himma da kuma waɗanda suke abun nan ɗinsu nan, kuma wanda suka yi himman nan dukkansu za ku gani. Kuma in kai himman nan, malam, sai ka ga Allah tabaraka wa ta'ala ya rufa ma asiri. In dai duniya ƙyale ta kai, to ita ce za ta biyo ka fa. Kwanaki da muke karatun istikhara nan, na ba ku misali, na ce akwai wasu jigajigan bayan Allah suna tafiya wajen neman ilimi, sai suka zauna a cikin wani ɗaki inda suka kama, sun je sun kama ɗaki, Malam Muhammadu, sun kama ɗaki suna zaune su huɗu, su ɗalibansu su ne Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima ɗaya kenan, sai kuma Muhammad bin Jarir, su biyu, sai Muhammad bin Nasr al-Marwazi shi wannan, da Muhammad bin Harun ar-Rayyani Ruhani Rauyani. Su waɗannan malaman su huɗu ne. Sai suka je suka zauna, suka kama ɗaki, suna zaune a cikin ɗakinsu, ba abin da suke manya-manya. Inda an magana Muhammad Ishaq bin Khuzaima ko an ce Ibn Khuzaima, ai ka san ko kuma ana magana Muhammad bin Jarir Tabari kenan. Ka ji fa manya-manyan abun nan ɗin nan. Wannan fa Muhammad bin Jarir at-Tabari shine fa shugaban malaman tafsiri gaba ɗaya. To waɗannan jigajigan suna zaune a cikin ɗaki, sai guzurinsu ya ƙare. Da guzurinsu ya ƙare, suka ce to gaskiya sun rasa yadda za su yi, guzurinsu ya ƙare. Sai suka naɗa ɗaya, suka ce abin da za a yi, wani ya tashi ya alwala, ya sallah raka biyu, ya roƙan mana Allah ya ba mu mafita. Su hudun nan cikinsu sai aka ce ɗaya ya tashi ya yi sallah, ya roƙan mana Allah ya ba mu mafita. Sai suka yi ta jayayya a tsakaninsu, to kai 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 kai, saboda kowa ne ma kowa zaton alkhairi, kowa na ganin wannan ya fi shi, wannan na fi shi, wannan ya fi shi, wannan ya fi shi. Har dai shawara ta yanke, aka zaɓi guda ɗaya daga cikinsu, wanda shine wane ne ma aka zaɓa, Malam Muhammadu? Malam Muhammad bin Nasr ne Almarwazi. Sai aka zaɓo shi, aka ce shi zai sallah. Na ƙuri'a ta faɗa mai, ƙuri'a ta faɗa mai, aka ce to shi zai sallah. Ya je yana alwala, ya fara alwala, ya kabbata sallah. Kafin ma ya gama sallan, sai kawai sai suka ji an zo kawai ana kwankwasa ƙofa. Aka ce ina Muhammad bin Ishaq? Aka ce gashi. Aka ce ga kuɗi dinari 500. Khalifa ya ce a baka. Ina Muhammad bin Jarir? Aka ce gashi. Aka ce ga dinari 500, aka bashi. Ina Muhammad bin, ina jin Muhammad bin Harun ne ke, ni dai na manta, mun manta ko wane ne wanda ya sallah, wanda aka zaɓa, amma dai cikin su guda ɗaya na sallah. Aka kira sunan shi, aka ce shi gashi can yana sallah. Su kuma waɗannan guda uku da aka kira su, aka ce ga dinari 500. Ya gama sallah, shi ma aka ce ga dinari 500 daga wurin sarki. Gwamna ya turo ya ce a ba su dinari 500 biyar. In fa aka ce dinari 500 biyar, nisabin zakka su 25 kenan yanzu. Miliyoyi nawa kenan? Daga wurin gwamnati aka ce a kawo masu. Sai ya ce masu kai, sai ya ce sarki ne ya kwanta baccin rana, sai ya yi mafarki ana ce mashi, ya sarki, akwai wasu bayina na can bayan gari cikin ɗaki, yunwa ta dame su, a je a ciyar da su. Aka gaya mai, aka ce kuma kakka ɗauki wannan mafarki ne, umarni ana gaya ma ne, Allah ne an gaya ma ka je a same su, waɗannan suna nan a bayan gari cikin ɗaki, a ciyar da su. Kun gane na? Kuma ga sunayensu, ku ji ba? Za a yi wasa da mafarkin na Malam Usman? Baccin rana ya ɗan kishin gida kawai sai aka ce mai bayina na can a wani ɗaki, yunwa ta dame su, ana baka umarni a ciyar da su, ga sunansu. Aka jero waɗannan sunayen aka gaya mai guda huɗu kamar yadda na gaya muku. Aka tashi, shi yasa kuka ga ɗan saƙon da ya je suna suna ya kira, kamar ka ce wasiƙa ce aka yi, message ne aka rubuto, letter daga presidency. To wannan wasiƙa ce daga sama, amma ba ta hanyar wasiƙa ba, tunda ba a saukar da wani abu daga sama. Wannan abun Allah ya sanar da shi ta mafarki cewa ga bayina nan a cikin wani ɗaki, a je a ciyar da su, yunwa tana damun su, ga sunayensu su huɗu. Aka ba da sunayensu, aka zo kuma aka kira sunan nan kowane, ina wani, aka ce gashi, aka damƙa mai nashi, ina wani, aka kira shi, aka damƙa mai nashi, dan ka gane ɗan saƙon yayi daidai kuma ya koma ya gaya mai. Da ya damƙa masa sai ya ce kuma sarki ya ce in kuɗin nan suka ƙare a sanar da mu, za a ƙara ba da irinsu. Duk iya zaman da za ku yi, duk in sun an kashe su, a sanar da mu, za a ƙara dawo da irinsu. Amma yau ga dinari 500 biyar, wajen wa suka kai kuka? Kun ji fa yadda aka yi magana, na karanta mana ne don mu gane abun nan ɗin nan. Ɗazun nan yau ba kwa nan, kun ƙi zuwa, ba za mu kuma faɗi maku ba. Sai da muka yi karatun abubuwa wajen guda nawa, wajen shida ko bakwai na matsaloli. Duk wata matsala da ta taso ma aka ce ga abin da za ka ce, duk matsalar da ta taso ma ga abin da za ka ce. Aka fara da abin nan ba wancan karatun da muka yi ran nan, cewa babu wani mutum da wata damuwa za ta same shi ko wani abu ya same shi na damuwa ko na bakin ciki ya karanta wannan addu'an face Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi mafita, an canza mai wannan bakin ciki ya koma murna. Shine hadisin da abin da muka yi magana, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, abun nan ba, Allahumma inni abduka, afwan, Allahumma inni abduka wa ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka wa anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu adam min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jila'a huzni wa dhihaba hammi. Anan nan yau wa ghammi a wata ruwaya da muka yi, sauran kuma iya nan za ban muku. Aka kakkawo su, aka ce in kuma kaza ke damun ka, in kuncin rayuwa ne ga yanda za ka yi, in musiba tsoro kake ji ga abin da za ka yi, in haihuwa ce ka daɗe baka haihu ba, ko jinkirin haihuwan ko kwata-kwata baka haihu ba, ga yadda za ka yi, in ka shiga kuncin rayuwa ne ko matsatsi ga yadda za ka yi, in ka shiga, duk yau muka yi maganar su ɗazu a cikin littafin malam ya kawo mana. To saboda haka waɗannan mutanen kaga ba su roƙi kowa ba, sai suka ce kawai tunda suna cikin kunci bari su wakilta ɗaya kawai ya sallah raka'a biyu ya roƙa masu Allah mafita. Kafin a yi sallar mafitar ta zo. Shine mahallin shahid. Allahul musta'an. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu mafita kuma akan duk abubuwan da ke damun mu. Waɗanda suke cikin damuwa ko cikin kunci ko matsatsi ko rashin lafiya, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya makowa maganin abin da ke damun shi. Da suke da bukatun su na alkhairi, Allah ya fi mu sanin abin da ke damun kowa. Muna fata Allah ya makowa maganin abin da ke damun sa. Yan uwanmu da suke can suna cikin matsatsi da kunci da wannan jarabawa, da waɗanda aka kama su, da waɗanda suka shiga cikin damuwa, da su kansu masu yin, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala su waɗannan Allah ya ba su mafita, su kuma Allah ya shiryar da su da tsarkin sunayensa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.